Bayan na bidiyo a baya da na yi bayanin yadda ake turo kuɗi daga ƙasar waje zuwa Najeriya, mutane sun tambaye ni, to kuma ya za ka tura kuɗi daga Najeriya zuwa ƙasar waje? Ƙwarai kuwa, za ka iya tura kuɗi daga Najeriya zuwa ƙasar waje. Amma kafin ka yi hakan, dole sai kana da domiciliary account. Wane ne domiciliary account? Idan an ce domiciliary account, shine account ɗin kuɗin ƙasar waje. Wato kaman dollar account na kuɗin ƙasar Amurka ko pound sterling na Ingila ko kuma na euro. Idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma duka, idan kana so ka tura kuɗi zuwa ƙasar waje, za ka iya yin shi, sai ka saka wannan kuɗin. Wato idan za ka tura dala ne, za ka saka dala a cikin account ɗinka. Idan kuma za ka tura pound sterling ko euro, haka su ma za ka saka a cikin account ɗinka. Sannan abu na biyu, dole sai kana da account ɗin wanda za ka tura wa na ƙasar waje. Wato kana da ɗan uwa ne ko ɗa ko kuma aboki ko kuma abokin kasuwanci ko kuma asibiti ko kuma makaranta ko kuma kamfanin da ka sayi kaya za ka tura musu, ko kuma professionals irin kamar su likitoci da masu yin harkar sport, wato wasanni, consultation fees da sauransu, ko kuma biyan wato license da ake yi. Duk waɗannan za ka yi turawa ta domiciliary account ɗin. Amma dole sai kana da cikakken bayani na shi account ɗin ƙasar waje, wato foreign account ɗin wanda ake ce masa IBAN number ɗin. Shine kamar ka ce mu nan NUBAN number idan kana Najeriya, to na ƙasar waje kuma shine IBAN number ɗin. Idan kana da account number na ƙasar waje, kana buƙatar ka san wato bank BIC number, wato nambobin da ake gane cewa account ɗin na ƙasar waje ne, kuma a wane gari ne, sannan kuma wane banki ne shi na ƙasar wajen. Wannan bank BIC number ɗin shi zai bayyana maka wanne ne daga ciki. A don haka in za ka tura kuɗi zuwa ƙasar waje, kana buƙatar bacin ka san account number ɗin wanda za ka tura wa ko kamfani ko kuma mutum, dole kana buƙatar ka san bank BIC number ɗinsa. Shi ne zai fayyace wane banki za ka tura. Kamar muna nan gida, idan za ka tura kuɗi, kana buƙatar misali ka san sort code na bankin wanda yake ba naka ba, ko kuma za a turo ma kuɗi da ƙasar waje, ana buƙatar a san sort code ɗinka. Idan aka samu wannan ya tabbata, sai abu na biyu shine ka san da cewa akwai charges kusan kala uku haka. Daga farko akwai wato VAT da commission na haraji kenan. Sannan kuma akwai abin da ake ce masa telex charges, sannan kuma akwai offshore charges. So duk lokacin za ka tura kuɗi zuwa ƙasar waje, waɗannan charges ɗin za ka biya su. Sai dai akwai zaɓi guda biyu. Da farko, kai ne za ka biya charges ɗin ko kuma wanda za ka tura kuɗin shi ne zai biya charges. So ka ga wannan ya rage tsakanin kai da kuma wanda za ka tura wa kuɗi. Waɗannan su ne tsarin da ake bi idan kana so ka tura kuɗi daga Najeriya zuwa ƙasar waje ta hanyar amfani da domiciliary account. A don haka idan za ka tura kuɗin, misali idan consultation fee ne irin waɗanda suke harkar wasanni, sports ko coach haka ko kuma consultants, dole kana da receipt ɗinka ko kuma waybill ko kuma invoice da yake nuna cewa za ka biya wannan kuɗin. Haka idan kaya za ka siya, dole akwai waybill da yake nuna cewa eh, za ka siyi kaya daga kamfani kaza akan kuɗi kaza. Idan kuma kuɗin makaranta ne, za ka ga kamar admission letter ɗinka da kuma wato invoice na makaranta wanda yake nuna cewa school fees za ka biya. Haka zalika idan kamfani ne ma duk zai nuna wannan. To wannan shine tsarin da ake bi idan kana so ka yi transfer daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasar waje. Idan akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, za ku iya shigar da wannan a comment section. Kafin nan, mu haɗu a bidiyo na gaba.